Mas'ala ta fiqihu, amma kuma yana cikin manhaji ko aƙida ta Ahlus sunna. Matsala ita ce, mace za ta iya aurar da kanta a tsarin Ahlus sunna? Mace ta aurar da kanta da kanta a tsarin Ahlus sunna? Magana ce guda biyu, da mai ƙarfi da mara ƙarfi. Mai ƙarfin shine mace ba za ta iya aurar da kanta ba ga wani namiji, amma akwai mara ƙarfi cewa za ta iya aurar da kanta, wanda shike wannan maganar ba ta da ƙarfi, ba ta da hujjoji. Shine malam yake cewa wa ayyu mamra'atin, duk wata mace, wahabat nafsaha li rajulin, ta kyautar da kanta ga wani mutum, fa innaha la tahillu lahu, to ita ba za ta halatta gare shi ba. Sai aka ce ta kyautar da kanta, ba a ce ta aurar da kanta ba. Da shi aure na da sharuɗa, dole sai akwai waliyi. Yu'aqabani, za a yi masu uquba. Yu'aqabani, za a yi masu uquba. Yu'aqabani, za a yi masu uquba. In nala minha shay'an, idan har ya samu wani abu daga gare ta, bi ma'ana idan ya kwanta da ita. Illa bi waliyin, sai dai da waliyi, wa shahidai adalin, da kuma shaidu guda biyu aƙalla adilai, wa sadaqin, da kuma sadaki. Wannan shine aure, rukunan aure, inda aure na sunna ne. Na farko ga mace wacce za a aura, ga kuma wanda zai aure ta. Wannan shine sharaɗi, rukuni guda biyu kenan. Ita kuma ta cika sharuɗan da za a iya aurenta, ta kasance tana da kufu'a, tana da kafa'a diniya tsakaninta da wanda zai aure ta. Musulmi ne zai auri musulma misali. Shikenan, yanzu an samu daidaito na farko, daidaito addini. Tana da isassan lafiya da ya halatta shi wannan mijin ya iya aurenta, ta yadda ba ta da wani ciwon da zai harbi wannan mijin ya cutar da shi. Shi ma mijin yana da isassan lafiyar da ba zai harbi ita wannan matar ba ya cutar da ita. Kaga sharaɗi biyu kenan. Na uku, ba ta da auren wani a kanta, ba ta da auren wani a kanta. Shi kuma bai da mata huɗu. Da yana da mata huɗu, shi ma idan an yi auren babu shi. Sharaɗi uku kenan ko? Na huɗu, gare ta ita kadai, ya kasance ba ta da ciki na wani. To idan aka samu wa'annan sharuɗa, sai kuma a dawo waliyi wanda zai bashe ta, shi mijin ya karɓa. Ba dole ba ne ya zama shi mijin ya turo wakili ya zama yana da waliyi, babu dole. Yawa, inda ake walitaka shine a wajen mace, ba a wajen namiji ba. Shi namiji zai iya zuwa ya karɓi matarsa da kansa, yawa, ya cire kunya, ce malam Bala, ina zo in nemi auren ɗiyarka, ka bani ɗiyarka aure bisa sunnan manzon Allah. Sai ce malam wani, na baka ɗiyata bisa sunnan manzon Allah bisa sadaki kaza. Sai ya ce na karɓa. Ya halatta, cire kunya abun shi. Ko kuma ya dan saka ya tura malam Sarfilu, ce malam Sarfilu karɓo mu.
Ai yana da kyau hakan ko? Yawwa, amma in yayi haka ba damuwa ba ne fa, kawai dai ya cire kunya ne. Yau kuma ba za a soke shi ba, za a ce mara kunya ba, saboda ya halatta yayi haka, shari'a ta yadda. To sai a samu waliyi, sa'an nan banda waliyi sai a samu shaidu aƙalla guda biyu wa'anda za su shaida cewa wane ya nemi ɗiyar wane kuma wane ɗin ya bashi a matsayin mata aure. Sa'an nan sai kuma sadaki, a ambaci sadaki cewa za a biya sadaki kaza, ko an baya kuɗi hannu kuma ba a baya ba, in dai aka ambaci sadakin to yayi. Kai ana ma iya ɗaura auren ko ba a ambaci sadaki ba, amma dai cikakken ɗaurin aure wanda babu matsala a cikinsa shine wanda ya cika wa'innan abubuwa. Na farko dai ya zama shi mijin da matar su yi muwafaka a wajen addini. Na biyu, su yi muwafaka a wajen lahiya. Na uku, ya kasance ita ba ta da auren wani a kanta, ba mata wani ba ce, shi kuma bai da mata huɗu. Don ba idan mutum aka ɗaura mashi aure da mata ta biyar babu auren. Kuma ko da ya saki mata, mata ce ta uku, idan bata cika idda ba, idan bata cika idda ba aka ɗaura mashi aure alhali mata ce ta huɗu tana idda, har yanzu ba auren, har yanzu babu auren, sai ta cika idda. Ya kasance ba ta da ciki, sa'an nan a samu waliyi. Idan an samu waliyi sannan sai a zo a yi siga, wane ka bani ɗiyarka aure, na zo ka bani ɗiyarka aure bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan sai sadaki. Sannan shi kuma wali ya ce na auren maka da ɗiyata bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi bisa sadaki kaza. Magana cewa ciyarwa, shayarwa, koyar da addini, duk wannan kawai ƙarin sharhi ne, baya ciki, baya ciki. Yawa, ai da an ce an baka aure ka karɓa, to shikenan wannan kalma ta dunkule komai, ba wani sharaɗin ci da ita kaza, a ba wannan, an riga an gama komai, ya riga ya daga lokacin ma da ka ce ka karɓa, to magana ciyarwa ta hita daga baba, sutura ta hita daga baba, komai ya fita daga hannun babanta. Sannan kuma a lokacin da ake sigan nan ya zama akwai shaidu aƙalla mutane biyu adilai maza, maza adilai. Kaga daga biyu abin da ya kai babu iyaka. To idan wannan ya samu to aure ya tabbata. Amma mace ita da kanta ce ta aurar da kanta, babu, sam ba zai yiwu ba. Kuma wannan shine auren sunna. Duk wani abu da zai taso game da abin da ya shafi aure, to kawai sai dai ko nuna murna a yi walima, wannan kaga nuna murna ne. Amma sauran abubuwa suka shahi lehe, na gani ana so kuɗin addu'a, kuɗin sallama, kuɗin uwa, kuɗin iyaye, kuɗin walima, abin kuɗin buɗe idanu, buɗe huska, kuɗin walimu, kuɗin kaza, kuɗin kaza, dai ga sunan irin abubuwa dai ga sunan. Duka wa'annan abubuwa ba su ciki. Wasu malamai ahalus suna ƙoƙarin su dawo su ce wai lehe na cikin sadaki. Wa ya gaya maka lehe na cikin sadaki? Yaya manzon Allah ya aurar da ɗiyar shi Fadima? Wannan magana banza ce cewa wai lehe na cikin sadaki. To sai a ce kawo sadaki, yawa, amma ka a ce lehe. Sadakin ka shine ka je ka so sutura kala kaza, ka yi kaza kaza, a ce sadaki, a faɗi haka mana mu gani. Amma bayan an zo an kawo sadaki, an kawo lehen, sannan kuma za a zo kuma a ce a yanka sadaki ₦20,000 ko ₦50,000. Wannan shi kamban sadakin nan daban, ya za a yi ilhaƙin sa? Kawai ƙare-ƙaren wahalhalu ne.
In miji ya ji ya iya, ya ji ya gani zai iya, je yi wa matarsa. Dama ka'ida duk wanda ya ce zai aure mata, lalurorinta suna kansa, kuma komi kuɗinta. In ta ga dama ne ta karrama ka, ta baka wani abu daga cikin dukiyarka. In ba ta ga dama ba, da ce kawai kawo kuɗin cefa ne, alhali kuma ga jaka kuɗi can a ɗakinta.
Wannan kuma gaskiya ne.
Eh, ka ce kawo kuɗin cefa ne, ka ce a to gaskiya babu, ce to je ka nemo. Dole kai ta ka je ka nemo rance a sau da dawa, ga kuma naira ga miliyan 1 a cikin jakarta. Dan yanzu haƙƙin ka ne ka bata cefa ne, ba ta da haƙƙin ta ci da kanta, tunda an riga an ɗaura aure. Yana da kyau mu sassauta harkar aure ya ku yan uwa musulmi, domin waɗanda suke son ƙara aure su ƙara, waɗanda suke son su yi daga farko su yi. Domin tsananta aure yana daga abin da yake kawo matsaloli da har aka ɗauko wannan magana cewa mace ta aurar da kanta. Yanzu irin wannan magana aure da muke magana shine yana nan ana yi a ƙasar Misira. Jami'a ta Azhar ana nan ana ta irin wannan auren na sirri, sai mace ta aurar da kanta, sai namiji kawai sai ya aure ta, ya je mata ciki, daga baya watsar da ita ya zari ya gudu. Saboda bin ɗayan fatawar cewa mace na iya aurar da kanta, wacan da ifiyar fatawar sai a fake da ita, mace ta matsu tana son namiji, shi ma ya matsu yana son mace, sai a yi auren sirri ba wanda ya sani. Shikenan sai a yi ta harka. Daga baya kawai idan ya gama biyan bukatarsa ta ɗauki ciki na farko, to ya za a yi? Iyaye dai dole su sani, ita kuma iyayenta idan suka sani matsala ce babba. To yanzu za a zuba da cikin ne, wani cikin kuma bai zubuwa, za a je asibiti a tane ta da ƙarafa ɗan ya ɓata. An sha yin haka, ka tambayi likitoci. Za a je a buɗe ta sarai, a nemi ɗan inda yake babu, a dawo kuma ɗan ya ci gaba da girma, sai dai ya bayyana ɗa. An sha yin haka. To irin wannan kawai sai ka ga shi wannan wanda aka yi auren sirrin ya gudu. Don haka ya kamata a taimaka a wajen sassauta harkar aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa aure wanda ya fi sauƙi shi ya fi albarka. To a kiyaye wannan, idan kana son auren ka yi albarka to kada ka yarda ka yi aure mai tsada. Ko ta so ka ta tsadanta maka to ka ce a'a, mai albarka muke nema. Idan ma shi ɗin mai hali ne yana sai tsadanta abun, kai kake da ɗiyar ka ce to baka yarda ba. Ba na baka dan tsada ba, na baka dan auren ya albarka. Sai ya zama a wajen miji da wajen mata kowa ja baka ya tanke yana neman aure mai albarka. To kuma annabi ya ce auren da ya fi albarka shine wanda ya fi sauƙin ɗawainiya. Misali, hatta irin gayyata ɗaurin aure da muke yi, misali ka tashi ka gayyaci aure, za ka yi aure Gaidam, ko za ka je ka yi aure misali da ƙwaro can mata can ka ga matar. Kai ko da Sokoto kace za ka je ɗaurin aure, ka gayyaci mutanen Abuja su shiga mota ko su shiga jirgi, a tashi a je takanar zuwa wannan ɗaurin aure. Yana daga cikin nau'ukan abin suke ƙara matsar da matsala aure, saboda akwai wani wanda yake jin kunyarka. Muddin ka bashi invitation to fa kowa kensa ne sai ya sayar, ko dawa ce sai ya sayar, ko ma menene, saboda akwai jin nauyi tsakaninka da shi. To wannan wahala da ya sha sai ta harbi auren, sai ta harbi auren, saboda dole ka sa mutane gumurzu. Sahabban manzo Allah ba haka suka yi aure ba gaskiya, shi ma annabi ba haka yi ba. Daga cikin sahabban manzo Allah sama ko Abu Hurairah ta Abdurrahman bin Auf, kawai sai dai manzo Allah ya ga alama cewa ya samu gemunsa lalle, cewa yayi kwalliya ango. Sai ce halan ka yi aure ne? Ce na yi aure. Ya ce to ka je wa ka aura? Ya ce ɗiyar gidan suwa ne na aura.
Ce to ka je kai walima koda da akuya. Kaga bai gaya manzon Allah ba, bai gaya masu Abubakar ba, duk bai gayyace su ba. An yi an gama, hatta tari ba ya fito da mutane ba. Manzon Allah da za a aure da Fadima, ita ce babbar ɗiya, ita ce 'yar babban gida ta ƙarshe, ƙarshen 'yar babban gida, ƙarshe wanda a duniya ba a yi irin ta ba, su ne ɗiyar Annabi Muhammadu. Duka 'ya'yansa guda uku ɗin da ya aurat, to musamman ita wannan wadda aka aurat bayan wahayi, bayan manzanci, ita ce Fadima, bayan ya zama manzan Allah. Da Abubakar da Umar, Umar ya nemi shawarar cewa Aliyu ka je ka nemi Fadima wajen manzan Allah, in ji Umar. Aliyu ya ce kai, abin nan zai yi wuce, je ka tambaya, je ka tambaya. Aliyu ya ruhe ido ya je tambaya. Sai manzan Allah ya ce to ba damuwa, na baka, amma je ka kawo sadaki. Ya ce to gaskiya ban da kuɗi. Ya ce ba kana da silke ba? Ce ina da silke na yaƙi wanda ake ɗaurewa ga ƙirji. Ai san silke ko? Wanda ake rufe ƙirji shi, gashi nan ko 'yan sanda suna sawa bulletproof ɗin irin na abin na ƙirji. Sai ya ɗauke, sai ya ce to ka je ka sai da, ka je ka ɗauki sulken ka je ka sayar. Sai ce to wa zan sayan ma? Sai ce ka kai ma Usmanu, shi adda harka kuɗi, shi ne ɗan kasuwa a cikinsu sosai, mai kuɗi a lokacin. Sai Aliyu ya ɗauki sulke ya je ce to Usmanu, ga sulke, zan yi aure, zan biya sadaki, za ka saya? Ya ce eh, zan saya mana. Suka yi tsada, aka gama ciniki, aka yi ciniki, Usman ya ɗauko kuɗi ya biya. Aliyu ya sara zai tafi, sai ya kira ce, ce zo, waye cancanta da silke? Ya ce kai, na riga na sayan ma. Waye cancanta da kuɗin silke? Ce ni, na riga na karɓa. Ya ce to ga silken na baka, je ka da shi. Da kuɗin silken gaba ɗaya, amma sai da aka yi ciniki ya biya tukun, sannan ya ce to ga masulkin shi ma kuma na baka. Dan wato cewa ya mai kyautar silke ne, ba wai ya bashi kyauta ba, dan kada ya ji wani abu na naƙasu a zuciyarsa cewa an bashi kyauta. To saye ya yi, yanzu kuma ga kyautar sulke. Ya dawo wajen manzon Allah, ya kawo kuɗi, ya kawo sulke, ce kaji abin da Usmanu ya yi. Aliyu na murna, manzon Allah ya yi murna, ya yi wa Usmanu addu'a ta alkhairi. Sannan ya ce to je ka kira ma Abubakar. Sai Aliyu ya je kira Abubakar, sai manzon Allah ya haka da hannu, ya damƙi kuɗi ya miƙa ma Abubakar, ya ce ka je kasuwa ka soma ɗiyata abin da ya cancance ta na ta zauna ɗakinta. Haka ya danƙi kuɗin bai ƙirga ba. Sai Abubakar ya je kasuwa, aka sau tabarma, aka sau hilo, aka sau ɗan kaya, aka riƙe ke da hannu, aka zo aka aji. To da kila da buta aka zo aka aji. Sannan sai ya tashi Anas, ina tsammanin ko Anas ko ɗan Abbas cikinsu, na mance ɗaya, na mance cikinsu ne, cikin dai yaran nan ne, ko Anas ko ɗan Abbas, ya ce je ka kira man Abubakar da Umar da Usmanu da wane ne, muhajirai guda biyar, ansaru guda biyar, muhajirai biyar da ansaru guda biyar, ina ga mutum 10 kenan. Ya ce ku zo, aka zo, aka zo, aka zauna. Sai manzon Allah ya ce ku shaida cewa na auren ma da Aliyu ɗiyata Fadima akan sadaki kaza. Aliyu ya ce ya karɓa. Kaga ba rashin kunya ba ne ka zo ka karɓa da kanka. Shi ya karɓa da kanshi mana. Ya ce ya karɓa.
Shikenan dare yayi, aka shirya wa Fadima, aka kai ta ɗakinta. To kaga yanzu in za mu yi ɗaurin aure na tsantsan gangariyar sunna, ba magana biyan jirgin sama don zuwa neman, don zuwa ɗaurin aure. Jirgin sama a bada tiket, ka tashi ka je iyakar ka shiga jirgi za ka je ɗaurin aure, ba wannan. Wannan adadin kuɗin za a kashewa na wannan tiket da hotel ɗin za a kwana, a raba ma marayu da talakawa da malamai masu wa'azi da cikin garin da kake. Sai Allah ya sanya ma auren albarka. Yayin da tiket ɗin za a kashewa da ɗawainiyar da nauyin da aka ji, kai da kanka za ka ji a jikinka, to zai harbi lahiya auren. Don haka manzon Allah ya aura, sahabbai sun aura, mu sun kuma aura. Kuma shi manzon Allah to aurensa sau nawa yayi? Wani ma ana kan hanya yayi auren, ana kan hanya, yawa ba ma a gida ake ba yayi auren kuma ta tare. Da yawa sahabbai sun yi aure akan hanya, an je wajen jihadi aka yi aure kuma amarya ta tare. Saboda haka aure ba shi da baya da wahala. Biɗa ce ta kashe aure. Biɗa ita ce ta yawa a cikin aure, ta maishe shi abu mai wahala. Akwai wani yaro kanin mu zai yi aure kwanakin nan, ya nemi shi kirari, ina cewa kai ina jin ƙanshin turare yana bucewa, ina zo lawar shi. Ya ce kai turare ko wahala. Na ce a kai ka faɗa gidan biɗa shi a dalili. Shi wani turare ko jidali. Na ce ai, na ce kai ka faɗa jidali. Ba ku za ku nemi ma 'ya'yan ahlus sunna, ku nemi 'ya'yan ahlus sunna mana waɗanda suka san sunna.
Talakawa.
Talakawa ko?
A nace nemi ƴaƴan talakawa ahlus.
Ahlus sunna dai, 'ya'yan ahlus sunna dai. In dai mutum ahlus sunna ne ai ko talaka ne ko mai kuɗi ne duk ɗaya ne. Yau wasu ahlus sunna dai, ka nemi 'ya'yan ahlus sunna. Amma akwai ban takaici a ce wai ahlus sunna aure da ɗiya, a ce a wajen auren na an kashe kusan miliyan 5. Haba, ai abu ya yi yawa. Ai bai kamata aure ya kai haka ba. Aure sassauta shi ake, saboda dangantaka ce mai daɗi tsakanin mutum da matarsa, kuma dangantaka ce wadda ake son a yawaita ƙullata, a yawaita ƙullata. To duk wani abin zai kawo tarnaƙi gare ta, bai kamata al'ummar musulmi su sassauta ta ba. Duk ko da ana sha'awa, ana anko, a yi anko, a yi waye, a yi waye, abun yi akwai sha'awa, a ɗauki hotuna, a yi waye, a yi waye. To amma kuma zai haddasa tarnaƙi, ya zama alaƙa ta taƙaita sai ka yi bala'in shiryawa, wanda kuma ba haka ba ne. Wani zai ce a'a to ai sai mutum yana da hali zai yi aure. I haka ne yau, amma dai kar ku manta da wata mata ta zo ta ce manzon Allah gata ta kawo kanta annabi ya aura. Annabi bai ce yana so bai, shiru. Wani sahabi ya ce ina so, manzon Allah idan baka so. Annabi ce ka je ka nemo sadaki. Ita kuma ta yi gaddama ba. To ai ita ma ahlus sunna ce, ba ta yi gaddama ba. Ka san wani lokaci laihin daga matan ne su masu da sun duniya. Yawwa, ta ce ya ce bai da shi. Aka yi ta zuwa, aka yi ta zuwa. Annabi ya ce hatta ko da zobe kake da shi na bakin ƙarhe ka kawo. Ce wallahi ko zobe da bakin ƙarhe bai da shi, amma kuma aure zai yi.
Dole namijin
Eh, ko zobe bai da shi na bakin ƙarhe, amma kuma aure yake so, kuma ga ta ya gani kuma yana so.
kuma gaskiya ne.
Eh, annabi ya ce to aka kada aka raya babu, kuma ba a samu wani ba. Annabi bai ce kai jama'a ku taimaka a tara a bashi kuɗin sadaki. Kuma yana da dama ai ya ce kai kowa ya tara a fi sabilillahi a tara mashi kuɗin sadaki. Bai yi ba, bai yi ba.
Don ka kashe zuciya.
A to bai yi ba dai. Kaga hikima, tunda annabi bai yi ba, ya ce to me ka haddace na Qur'ani? Ya ce ya haddace sura kaza, ya haddace sura kaza. Ya ce to ka je ka koyar da ita wannan surorin, shine sadakin ka. Aka daura aure ta tare. To kaga kenan magana aure ba sai an yi bala'in shiryawa ba. Yana fata kun fahimci Hausa ta. Ba ya sai wani bala'in shiryawa ba.
Ko inda ya zo bakatitan.
Kawai aure in ya zo kawai a yi shi ne. Babban abin da ake buƙata shine sharuɗan da muka ambata baya. Annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Idan mutumin da kuka yadda da addininsa da halayensa na kirki ya zo ce yana son ɗiyarku, ku ba shi aure. Idan ba haka ba, to fasadi da barna za ta bayyana a bisa bayan ƙasa. Da haka in dai mutum na da addini kuma yana da kirki, to ko ya fi ɓeran masallaci talauci ana ba shi aure. Saboda kirki zai tashi ya je ya yi gumurzu ya nemo mata halal ya zo ya bata ta ci. Ku gane maganar jama'a? Amma wanda bai da akhlaqu shine wanda zai kwanta bai samu sallar asuba ba, ya tashi ya yi ta bacci har azhar, sannan ya tashi ya miƙe, ba bai da ko sabulun zai yi wanka, ya je yana neman ina abinci, ya je ɗakin uwarsa yana neman don Allah bai abinci ba. To kaga wannan bai da akhlaqu. Irin wannan zandareren ƙato ba wanda zai bashi mata. Wa zai ba irin wannan aure? Ai bai da akhlaq, bai da dini, bai da akhlaq.
Gara mai tura ba.
Yawa wanda zai zo ya tura baro ya je ya nemo abinci ya kawo ma iyalinsa. Kai da kake buɗe kanti ko kuma kake da ainihin aikin gwamnati, kuɗi suke zo maka kana samun alat duk wata, baka hi mai ture baro ba a wajen Allah, a wajen arzikin duniya. Bari Nana ta kanti mai kanti da wanda ake wa alad na babban albashi bai da bambanci a wurin Allah da mai tura baro a wajen arziki. Don abu ne mai sauƙi mai kantin ya rushe, mai baron ya yi sama. Wanda ake ba kuɗin alat abu ya lalace, wanda yake tura baron ya koma miloniya. Sau nawa an kai? Ko a rufe ma'aikata ko wani abu makamancin. Don haka shi maganar batun arziki ba ma'auni ba ne. Mutumin kirki ake nema a ba aure. Mutumin kirki ake nema a ba aure. Har fahimta jama'a? Muna fata Allah ba mu ikon ɗabbaƙawa. Ya ku al'ummar musulmi, a sassauta sha'anin aure. Musamman muna son mu kira 'yan uwa masu hali. Idan za ku yi aure, ku yi aure cikin sassauci. Kuma idan za ku aura, ku aura a cikin sassauci, domin da ku ne za a yi koyi. Idan kuma kuna ƙure a daka a wajen sha'anin aure, to kullum kowa ɗan adam yana da ɗabi'a ta gasa, yana son shi ma ya yi gasa a yaba mashi. Amma idan kuka sassauta, gwamna zai yi aure a ga an sassauta, an yi sadaki 50,000. Yawa cikin sauƙi diyar gwamna za a aurar da ita, a kawo mata sadaki naira 50,000. A je a saka ainihin mai kafinta, suwaye masu yin gado, dan fanaca ko? Fanaca ɗin unguwarsu, a sau katako a goga a yi mata gado. A ce diyar gwamnati ake goga ma gado a cikin rumfar fanaca ta unguwarsu. Wannan irin wannan abun zai ba sai an je America ko an je Dubai ko an je Rasha an sau gado ba.
Shi ma kafinta zai.
Shi ma kafinta ya ce diyar gwamnati muke wa gado. A ɗauko kuma a ga shi ne aka kai aka aza. A sassauta abun, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske aure ya yaɗu, kuma Allah ya mashi albarka, a huta da zaman zawarci da gwagwarci da tuzuranci. Muna roƙon Allah taimaka muna. Mala yake cewa wa ayyu mamra'atin wahaban nafsaha, duk wata mace da ta yi kyautar kanta li rajulin ga wani mutum, fa innaha la tahillu lahu, ba ta halata gare shi. Yu'aqaba ne in ma aka kama su sun yi mu'amala ta aure, ai masu azaba. Inna la minha shay'an, idan har ya taba ta, illa bi waliyin, sai da waliyi, wa shahidai adalin, da kuma shaidu biyu adilai, wa sadaqi.